Ba su ɗauke ta a matsayin bakuwar magana ba, kuma ba su ɗauki wannan zancen a matsayin babban zance da ya kai a iya tada jijiyar wuya a kansa ba. To amma sai aka samu waɗansu suka yi tsokaci akan wannan magana, cewa maganar akwai rashin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinta, har ce ba na neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗanda suka yi magana da tsokaci, mutane sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda suka yi magana, waɗanda su suka fara tono magana, da yawa daga cikin rikakkun 'yan bid'a ne, waɗanda suke jin haushin waɗanda aka fara cewa ba a neman taimakon su kafin aka zo kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin haka asalin fushinsu suna fushi ne da maganar da aka faɗa akan waɗancan, ba akan manzan Allah ɗin ba sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan sun yi zage-zage, sun yi baƙaƙen maganganu, sannan sun yi kiraye-kiraye, waɗansu ma sun tofa kalmar kafirci da ridda a kan malamin da ya gabatar da wannan zance. Waɗansu suke gani jininsa ya halatta, waɗansu suka ce ya kamata a neme shi yustatabu talatan. Kashi na biyu su ne 'yan siyasa. Akwai su daga cikin 'yan siyasa tsantsa, akwai su daga cikin malaman siyasa waɗanda suke da matsala da shi a siyasance. Don haka suka ga wannan gaba ta zo da su masu rama, suka so a titsiye shi, a zo a yi muƙabala da shi irin yadda aka yi da Abdul Jabbar a Kano, wanda hakan alal akalli zai ba da dama a kulle masallacin, a hana shi kada sake huɗu ba, ballantana ya riƙa yin abin da yake sukan su a siyasance. Sa'an nan kuma shi ɗin a rufe shi, shi kenan ba za a sake jinsa ba, sai a ci gaba da yin mulki ba tare da samun cikas irin nasa ba. Kashi na uku su ne waɗanda galibinsu ba sa da ɗaya daga cikin waɗannan manufofi, amma da gaske suna gani ya kamata a ce uslubin bai dace ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko za ka yi magana akan irin wannan, ya kamata a ce akwai ladabi kuma akwai tsari da za ka faɗa. Kuma bai kamata ka faɗe shi a cikin jerin gwanon in ka kawo sunayen waɗansu waɗanda kai kake gani ƙazamai ne, to bai kamata ka haɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ba wannan ba. Ya kamata a ce ka ware shi, kuma sai ka yi bayani ta yadda kowane ami ya ji zai gane da gaske ga abin da kake nufi a aƙida da manhaji. Amma ba za ka zo ka jera a lokacin da kake magana da irin waɗancan da irin harshen da suke magana da kuma shi suke fahimta, sai ka yi akan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Da yawa daga cikin irin waɗannan suna da manufa mai kyau, ba sa da wata matsala da shi mai maganar, ba sa da matsala da ita aƙidar, amma su sannan ba sa da wata matsala da shi a siyasance. Su matsalar su tsalla a addinance ne suke gani kamar ya kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in ana magana a kansa ya zama ana tace kalmomi da lafuza. Waɗannan shine da aka kasu kashi uku. To ni zan yi bayani ne saboda matsayar addini ta ƙara fitowa fili, musamman kuma Ahlus sunna, da kuma me ya jawo aka ji waɗansu cikin malaman sunna waɗanda da ba ruwansu da wannan zancen, an yi daidai ko ba a yi daidai ba, suka zo suka shiga ciki. Dalilin da ya jawo haka shine wannan malamin da ya gabatar da wannan, babu wani ɗaya daga cikinmu da zai tsaya saboda ya kare shi ko ya goyi bayansa akan wani abu nasa na kuskure. Daidai yake da sauran malamai, yusibu wa yukhti, yana yin daidai yana yin kurakurai. Akwai matsayinsa da yawa Waɗanda babu ɗaya daga cikinmu da yake tare da shi. Akwai abubuwa da yawa da yake yi waɗanda da irinmu da waɗanda suke sama da mu da ma na ƙasa da mu sun sha yi masa nasiha, ko a asirce ko a bayyane, ko su da shi ko a cikin mutane ya isa zuwa gare shi. Akwai abubuwa da yawa da yake yi waɗanda sun saba da manhajin Ahlus sunna. Faɗansa da gwamnatoci da fitowa fili ya yi zage-zage, wannan ya saba da aƙidar Ahlus sunna da manhajinsu. Duk gwamnatocin da aka yi a baya har zuwa yanzu babu wata gwamnati da bai faɗa da ita ba, don haka babu wata da za a ce daidai take a wurinsa. Sannan manya-manyan malaman sunna, tun malaminmu Malam Ja'far yana da rai, muna zuwa gabansa muna karatu tun a lokacin yana hawa mumbari ya yi faɗa ya zage shi. Malamanmu da yawa waɗanda suka biyo baya har zuwa yanzu, babu wani malami fitacce a ƙasar nan da yake da alaƙa da nan da bai taɓa yin wata huɗuba ko wata magana da zai zama akwai cin mutunci a kansa ba, ballantana mu ɗan ƙanana. Wannan duka ba ma goyon bayansa a kai. Kuskure ne da dole mu faɗa, kuma mukan faɗa idan karatu ya zo. To amma fa wannan bai hana cewa shi namu ba ne. Akan maganar aƙida, aƙidar mu ɗaya da shi, kuskure yayi, amma wannan bai fitar da shi daga da'irar Ahlus sunna wal jama'a ba. Mu a cikin gida, idan muna da rigimar mu ta cikin gida da kai, kayi kaza ba daidai ba, ni ma ai na yi wani abu kaza ba daidai ba, sai maka nasiha. Wannan shine matsalarsa, ni ma ina da tawa matsalar. Wani zai mun nasiha, ni kuma in yi wa wani, da haka ake gina addini. Amma idan ka fita waje, aƙidar mu ɗaya ce, addinin mu ɗaya ne, kuma manhajin mu ɗaya ne, kuma akan wannan aƙidar kan kowane ne ya taɓa kowa daga cikin mu, kalimatuna wahida wa manhajuna wahid. Inda a ce abokan faɗansa a siyasance suka fuskance shi da siyasa, kamar yadda aka yi a kwanakin baya, ba ɗaya mu da ya sa baki. Inda a ce abokan faɗansa waɗanda ya taɓa mutuncinsu suka fito za su masa raddi, ba ruwanmu, wannan tsakaninsu ya shafe shi, shi da su ne. Amma duk wanda zai taɓa shi akan aƙidar mu, to ba shi ya taɓa ba, ya taɓa aƙidar ne. Mu ko wannan aƙidar akan ta muke rayuwa, kuma akan ta za mu mutu. Shi yasa ba ma sassautawa komin kuskuren mutum da komin rashin daidai ɗinsa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Don muna da matsala da mutum akan aƙida kan muna tare da shi, kuma aƙidar mu ɗaya ce. Kuma dukkan abin da muke karantarwa bai kai wannan aƙidar muhimmanci ba. Shi yasa na ce babban kuskure ne idan mutum ya maka ba daidai ba, sai ka taɓa shi a inda ya maka ba daidai ba, sai ku faɗi inda kuke da matsala da shi. Amma akan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kai ga har a ce wai za a jingina shi da Abdul Jabbar, a ce za a rufe masallacinsa ya daina karantarwa, a ce za a kama shi, a ce ma za a kai shi gaban wane ne, za a titsiye shi. A'a, idan za a titsiye shi, mu za a titsiya. Don haka shi yasa dukkanmu muka shiga wannan fadar, wannan fadar tamu ce gaba ɗaya, ba tashi bace shi kaɗai. Ina fata jama'a fahimta da kyau. Mu muna yi ne difa'an anil aqida, muna yi ne saboda aqidar mu, kuma saboda idan muka bari muka yi shiru, to kamar yadda dukkanmu da mu da sauran, idan mu a tsakaninmu a cikin musulmi, wani da ba musulmi ba zai iya taɓa wani, kuma mu ce ba ruwanmu kenan. Amma da mu da su waɗancan waɗanda suke faɗa da shi da kowane ne, wanda duk muka ɗauke shi musulmi, idan wanda ba musulmi ba ya zo zai taɓa shi, to mu a mu shi ne namu, wancan kuma wanda ba musulmi ba shine ba namu ba. To kamar yadda shi kuma a cikin aƙidar mu ɗaya, idan wani da muka bambanta da shi a aƙida ko a manhaji ya zo zai taɓa shi, in dai akan aƙidar ne, to mu muna tare da shi. Kurakuransa kuma muna masa fata Allah ya yafe masa. Jama'a ana fahimta? Don haka su sai suka samu damar da za su yi talla na gurɓatattun aƙidojinsu waɗanda suke guluwi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yanda daga baya idan mu muka yi shiru zai zama sai a ce mu ne ba ma san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne masu son sa.
To bari ku ji haƙiƙanin mawƙifin Ahlus Sunna akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, girmansa da darajarsa da matsayinsa ta fi ƙarfin duk lakcocin da muka taɓa yi. Har yanzu ba mu taɓa ƙurewa akan menene haƙiƙanin matsayin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, domin haƙiƙaninsa sai a cikin zuciya. Mutum ko ba zai iya ta'birin me yake zuciyarsa a harshensa ba, don haka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciya yake. Abin da muke faɗa a harshe misali ne na abin da ya fito fili cikin abin da Allah ya faɗa ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Don haka ba ma buƙatar sai na maimaita a nan, manzon Allah ya fi ƙarfin kowa kuma ya fi ƙarfin komi a cikin dukkan halittun Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wanda zai iya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin darajarsa sai ubangijin da shi ya halicce shi. Mu dukkan mu sai dai mu roƙi Allah akan Allah ya cika masa darajarsa ta hanyar sallu alaihi wa sallimu taslima. Kowa zai shaide mu tsakani da Allah, muna iya ƙoƙarin mu wajen fito da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda za mu nuna wa mutane girmansa da darajarsa, kuma ba ma taɓa bari ko ƙura ta taɓa wani abu na darajarsa. Akan wannan ne duk abin da muka karanta, kuma akan wannan ne muka sadaukar da duk karantarwar mu. To amma mu sani, dukkan abin da muke faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna faɗa ne akan abin da muka ji ubangijinsa ya ce shine matsayinsa, ko muka ji shi kansa ya ce wannan ne matsayina. Ba ma wuce gona da iri mu ɗora masa matsayin da Allah bai ce nasa ba ne, kuma ba ma wuce gona da iri a inda ya ce kar ku wuce nan, to ba za mu wuce ba. Muna son ka ne irin yadda Allah yake son ka, muna faɗar darajojinka ne irin inda kace shine darajarka. Duk abin da ba kai ne kace ba, ba Ubangijinka ne ya faɗa ba, ba za mu ƙirƙiro da kanmu saboda mu burge ka sai mu jingina maka ba, ya Rasulallah. Wannan shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin mu. Don haka muna yi ne don mu samu yardar Allah, don haka sai mu faɗi iya abin da Allah ya ce. Muna yi ne don neman kusanci zuwa gare shi da sunnarsa, shi yasa za mu tsaya a iya abin da ya faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana iya matsayinsa wanda za mu tsaya a cikin Alƙur'ani. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah Maɗaukakin sarki ya ce babban matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin mu, litu'minu billahi wa rasulihi, imani da yarda da karɓar dukkan abin da ya zo da shi, wa tu'azziruhu, mu taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tuwaqqiruhu, mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka da'a da imani, girmamawa da kuma taimako, wannan su ne babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayinsa Allah ya tattara mana shi a cikin Alkur'ani. Imani da shi da gaskata shi cikin dukkan abin da ya faɗa, sannan kuma ƙaunarsa a cikin zuci da ta haɗu da girmamawa da darajantawa da haiba da matsayi, sannan kuma taimakonsa a lokacin da yake da rai ta hanyar jihadi tare da shi, bayan fakuwarsa kuma taimakonsa ta hanyar dukkan karantarwarsa a yaɗa ta a duniya, sannan da yana nan da baya nan idan an gani a gane rayuwarsa kamar tana nan a fili, saboda dukkan abin da ya ce ko ya yi har yanzu ana gani a fili. Wannan shine taimakon manzon Allah, shine ma'anar litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah kuma yana da wa tusabbihuhu bukratan wa asila. To haƙiƙa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa idan kana magana ya kamata ka tace magana, kuma ya kamata ka riƙa daidaita zancenka idan ka zo magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko ɗaga sauti idan kana magana da shi kar ka rinka ɗaga sauti, balle kai kana magana da wani ka rinka magana a kansa ta yanda ba kan gado. Hakika wannan bai dace ba.
To amma inda an tsaya iya nan, ba a shiga gonar da za a taɓa aƙidar ba, da ba za mu ce komi ba. Ina fata jama'a muna fahimta. Idan za ka yi wa mutum adalci, in yayi laifi sai ka tsaya iya laifin, kar ka wuce ka yi masa abin da shi kuma ba laifi ba ne. Dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Ahlus sunna wanda da kuka ji a taƙaice, wanda kuma kullum muka saba darussa da yawa akan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan duniya, matsayinsa bayan an mutu, da duk iya abin da muka sani, Allah ya sani mun faɗa. To menene kuma wanda zai sa ka kauce hanya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ana kauce hanya da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ta hanya biyu. Na farko alghulu, ka wuce gona da iri. Na biyu aljafa, shine ka noke ka yi baya baka iso inda aka ce ba. Abin da ake so akan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka tsaya a tsakiya inda Ahlus sunna suka tsaya. Idan ka yi gaba zaka wuce gona da iri inda Allah ya ce a tsaya, kai ka wuce. Idan ka yi baya za ka yi baya baka iso inda Allah ya ce a ce ba. Duka da farkon da na biyun, ai da na ƙarshen, duka bata ne. Daidai din shine tsayawa a tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Ana yin guluwi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wuce gona da iri ta hanyoyi guda bakwai. Ana kuma yin jafa'i, a yi baya a noƙe, ya zama an rage darajarsa, shi kuma ta hanyoyi guda bakwai. Hanya ta farko da ake yin guluwi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine guluwi akan fitar da shi daga shingen zama bawa na Allah madaukakin sarki. Duk darajar nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu, ya samu ne saboda shine number one citizen a cikin bayin Allah. Idan Allah ya ce ina bayina, shine na farkon wanda zai daga kai. Shi yasa ranar kiyama in aka yi girgizan ƙasa, ya ce ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsaga, kaga shine farkon bawan Allah. Sannan Allah ya ce ka ce fa ana awwalul abidi, ni ne farkon cikin bayin Allah. Don haka ba wani matsayi da zaka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wuce ka ce bawan Allah. Idan ka ɗauka saboda girman da darajar ta shi a ce bawa, sai ka ji kamar a'a. To nan kuma kana so ka kwato haƙƙin ubangijin da ya halicce shi, ubangijin da ya aiko shi, sai kana so shi kuma ka bashi, sai kana so ka daidaita su. A'a, har yanzu sunansa bawa a gaban Ubangiji maɗaukakin sarki. Kuma duk darajar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu bai taɓa rage darajar Allah ba. Kar ka ɗauka na Allah ake gutsurowa sai a bashi, a'a, darajarsa ta ƙara girmama ne gwargwadon yadda ya ƙara ƙasƙantar da kansa ya zama bawan Allah. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah don ya nuna mana wannan, akwai matakai guda biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka, wanda ba wanda ya taka, guda shida wanda ba wanda ya taka su a duniya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan Allah ya zo faɗan su sai rinka ce bawa ne, saboda ka gane cewa don ya taka wannan fakar ka ɗauka shi da girman kansa ne, a'a, da girman Allah ne ya yi haka. Saboda kar ka yi masa irin yadda Kiristoci suka yi wa Annabi Isa, don da haka suka fara. Ya tada matattu, ya warkar da makafi, ya yi wane ne, ya yi magana yana jinjiri, shi kenan kawai sai aka ce aka manta da ubangijin da ya sa shi hakan, sai aka ce shi ma ubangijin ne ko shi dan ubangiji ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kar ku mun haka. Ina fata ana fahimta. Allah ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bashi matsayin da bai ba wa kowa ba a duniya, kuma duk halittun Allah ba wanda Allah ya taba masa irin darajar da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gayyace shi a Isra'i. Ya aiko mala'ika ya ce Ubangiji ya baka appointment, yana neman ka yau da daddare za ku gana da Ubangiji. Ya ɗauke shi ya bashi buraka ya hau daga Makka ya tafi zuwa Baitul Maqdis. Sannan daga Baitul Maqdis a goye shi a bayan mala'ika su yi sama, a buɗe ƙofar sama, a ƙwanƙwasa, mala'iku su ce waye, a ce Muhammad ne sallallahu. Ba su taɓa jin an yi haka da wani ɗan adam ba tun da suke. Me ya faru? Ya ce appointment aka bashi kafin su buɗe ƙofar sama. Ya ga annabi wannan, ya ga annabi wannan, ya ga annabi wannan.
Ka taɓa jin wani ziyarar aiki da wani ya taɓa yi irin wannan a duniya? Sai dai wuce har jikin sama ta bakwai inda Annabi Ibrahim yake ƙololuwa, ya sake wucewa inda ba wani annabi ɗan adam da ya taɓa zuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Ya je Ubangijinsa ya yi magana da shi, kuma Ubangijinsa ya bashi saƙon da zai bashi, kuma ya ga abubuwa da babu wanda ya taɓa gani irinsu. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah ya ce ya ga abubuwa na ayoyin Ubangiji mafi girma wanda ba wanda ya taɓa gani irinsu. Duk wannan matsayin saboda kar ya dawo wani ya ce kai anya, sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Sai Allah ya fara girmama kansa, bai girmama manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce girma da tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya ɗauki bawansa ya tafiya da shi. Yanzu girma yana komawa ga waye? Ga Allah. Don haka in ka tashi jin mamakin abun sai ka gane girman Allah. Ina fata an fahimta. Amma in ka dogara girman ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka manta Allah ba. To ba haka ake yi ba aqidar Ahlus sunna. Shi yasa Allah don ya nuna maka cewa kar ka manta da shi sai ce subhanallazi asra bi abdihi. Bai ce annabi sallallahu alaihi wasallam girman sa ya girma da yayi tafiya ba, sai ce girma ya tabbata, tsarki ya tabbata ga ubangijin da shi ya ɗauke shi ya kai shi. Ina fata an fahimci wannan. Mataki na biyu shine Allah Maɗaukakin sarki ba inda ya nuna bambanci tsakanin manzan Allah sallama da mu sai akan wahayi. Yace shi ma mutum ne irin ku, yana cin abinci irin naku, yana zuwa kasuwa, yana wane ne, duk abin da aka fara a Qur'ani. Amma Allah ce kul inna ma ana basharun mithlukum, ni ma kaman ku ne dan adam, amma yuha ilayya, ni ana mun wahayi. Wannan wahayin shine babban bambanci tsakanin mu da shi. Sai Allah da ya zo magana akan wahayin da shine babban bambanci sai ce kar ku ɗauka don yana daban da ku fa ya kai matsayina, a'a, fa auha ila abdihi ma auha. Allah sai yayi wahayi abin da ya bambanta shi tsakaninsa da ku ɗin nan, sai ce ila abdihi, bai ma ce ila rasulihi ba. Fa auha ila abdihi ma auha, sai Allah yayi wahayi wa bawansa. Saboda duk da ya bambanta da mu a wajen wahayi, amma bai bambanta kuma tsakaninsa da uban, ya bambanta tsakaninsa da Ubangiji a matsayin Ubangiji shine Ubangiji, shi kuma bawa ne. Wuri na uku shine inda Allah madaukakin sarki ke nuna mana cewa mafi girman abin da ya taɓa saukarwa wani, ba a taɓa yin aike daga sama zuwa ƙasa kamar aiken Alƙur'ani ba. Kuma da Ƙur'ani ya zo gaban ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya zo. Shi yasa ba wani mutumin da Allah ya taɓa masa saƙo da ya kai saƙon da aka taɓa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kar ka ɗauka darajarsa ta kai darajar Ubangiji, shi yasa Allah ya masa haka. A'a, har yanzu darajarsa ta tsaya a tsakanin ku, shi ma bawa ne kaman ku. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi. Mataki na nawa kenan? Na huɗu shine don Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa duk duniya ba wanda Allah ya alkawarin zai kare shi, ba wanda ya isa ya taba shi, sai ya isar da abin da yake so ya isar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai dai a haɗa shi cikin gama gari, in kun yi kaza zan taimake ku, in kun, amma kai a ce maka za a kare ka, wallahu ya'simuka minan nas, na yi alkawarin kai zan kare ka, ba wanda ya isa ya taba ka. To kar ka ɗauka matsayin nasa ne, matsayin na Allah ne, sunansa abd. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban Ubangiji, sai Allah madaukakin sarki ya ce alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka billadhina min duni wa man yudlilillahu fama lahu min had. Sai Allah ya ce shin ba Allah ne ya isa ba ya kare bawansa? Allah bai ce annabinsa ko manzonsa ba a nan, don kar ku ɗauka matsayinsa ba wanda ya iya masa, an yi kaza ya kauce, an yi kaza ya tsira, ba iya masa. A'a, alaysa Allahu bikafin abda, Allah shine Allah, shi kuma abdu. Wuri na biyar shine inda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Wato aiki da ibada mafi girma da ɗan adam zai yi shine in mutum ya tsaya a wurin sallah, inda aka fi zama kusanci da Ubangiji kenan, kuma inda aka fi nuna kaskanci gaban Ubangiji kenan. To sai Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi ya fi kowa iya wannan, kuma ya fi kowa kaskantar da kai in an zo wannan. Shi yasa Allah da ya zo magana akan sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. To haka waɗannan ayoyi duka da muka ji sun nuna mana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurin Ubangiji fa shine matsayi na cewa shi bawa ne. Kar wata rana muna karanta wani abu da ka ji darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya sa ka ji shauƙi ko jazaba ta jaka, har sai ka ɗauka irin yadda Allah yake ɗan kaɗan haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yake ƙasa da haka. A'a, ina wannan abd, wannan kuma rabb, ba za a taɓa iya kuma haɗuwa tsakanin abdu da rabbu a matsayi guda ba. Jama'a muna fahimtar wannan? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi da kansa a cikin hadisin da Imam Tabarani ya rawaito daga Yahya ibn Sa'id. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tarfa'uni fawqa qadari, kar ku ɗaga ni sama da matsayina, fa inna Allah attakhadhani abdan, ku sani fa Ubangiji ya riƙe ni a matsayin bawa ne, qabla an yattakhidhani nabiyya, tun kafin ya maida ni annabi, ni bawa ne. Don haka zuwan matsayina na annabi bai goge matsayina na cewa ni bawa ba ne a gaban Ubangiji. Yace don haka kar ku wuce iya inda na tsaya. Wannan magana daga bakinsa ta fito sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda zai kururuta maka matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya daga inda annabin ya tsaya, kar ya wuce inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya. Jama'a an fahimta? Kuskure na biyu a wajen abin da ya shafi guluwi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine mutum ya ce annabi ba mutum ba ne kaman kowa. Shi wannan maganar akwai wani abu dan daidai a ciki, amma akwai wani abu da ake ɓoyewa a ciki. To ya ce annabi ba mutum ba ne kaman kowa, kai ami in ka ji sai ka ɗauka cewa baya kama da asalin mutum haka. Wanda yake da ilimi zai iya gane cewa eh lallai ba kama na yake ba, da darajarsa da matsayinsa da khasa'is ɗin da Allah ya bashi, ba irin sauran gama garin mutane ba ne, ko da manya ne, ballantana ɗan kuci ku ba mu da bai kai komai ba irina. Ina fata a fahimta. Amma idan ana magana akan ɗan adam da nake magana irina, ina da abubuwa na rauni na ɗan adam, ina bacci, ina ciwo, ina jin yunwa, ina jin haushi, ina gajiya. Wannan duka da mu da manzan Allah sallallahu alaihi dukkan mu bayi ne a gaban Allah, kuma irin waɗannan awarid bashariya shi ma suna samun su. Ransa yakan ɓaci, yakan yi fushi, sannan kuma shi ma kamar yadda ɗan adam yake yakan manta wani abu sai an tuna masa, sannan yakan ji yunwa. Sannan abubuwa da suke nuna bawa bawa ne don ya bambanta shi da Ubangiji duk yana yi. Yana zagawa banɗaki da qada'ul haja, yana da buƙata irin ta sauran mutane, yakan ji kishirwa, yakan ji yunwa, yakan ji marmari da sauransu, yakan yi farin ciki, yakan yi baƙin ciki. Irin waɗannan abubuwa na awari da ɗan adam yake da su na yau da kullum, kai in ka cire su manzon Allah sallallahu alaihi kana rage masa matsayi ne. Bari ku ji inda hikimar take. Yanzu iri na yanda nake a ce nakan ji yunwa, nakan yi bacci, nakan gaji, nakan yi waye, amma a ce a tsaya tsaya yana sallah, kuma Allah ya ce masa na gafarta maka duk abin da ka yi a baya da abin da za ka yi a gaba, amma duk da haka ya tsaya, shi ma yana gajiya fa, har kafarsa tana fashewa yana sallah. Ha, wannan zaka ce special human being ne, dan adam ne, amma ka wannan ya kai wata kuma yakan gaji. Kar ka ɗauka baya gajiya ne shi ma. Shi yasa wani lokaci yana sallah sai ya zauna. Da ya fara tsufa sai ya zama in zai yi sallah sai ya rinka dogaro, kamar yadda ɗan adam yake shi ma haka yake, amma duk da haka yake bauta wa Allah da irin wannan bautar.
Ai dole ka jinjina masa. Amma inda ba irin mu ordinary ba ne, irin mala'iku ne, sai zo yana ta wannan, ai ba abun gwaninta ba ne. Da kuma shi kwata-kwata baya jin yunwa, kuma yake jihadi yake haka, da a ce shi ba dan adam ba ne, in an cake shi ba zai ji rauni ba, kuma ya je yaki a haka, sai ka ce ai bai gwaninta ba. Amma shi ma in an dake shi zai yi rauni har ya yi jini, an yi haka a yaƙin Uhud. In ya ji yunwa, yakan ji yunwan da zai iya jin yunwa sama da sauran mutane, kamar yadda aka yi a yaƙin Ahzab. Ina fata ana fahimta. Yakan yi bacci har ya iya makara, kamar yadda aka yi a wani yaki, inda ya makara sai da aka tada shi rana ta fito. Yakan iya yana cikin magana ya manta, ana yin sallah ya yi kuskure, za a yi sallar azahar ko la'asar ya yi raka'a biyu, kuma ya manta ya tashi har ya fara fita ma, kowa ya kasa masa magana. Zulwadaini ya zo ya ce, ya Rasulullah, an mana ragin sallah ne? Ya ce kamar yaya kuma? Ya ce raka'a biyu kai. Ya ce a'a. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda dan adam ne. Sai ya dawo ya ce a sadaka Zuliyadain, Zuliyadain ya ce an rage sallah, haka ne? Suka ce eh, haka ne ya Rasulullah. Su sun kasa magana, shi ya yi ta maza ne. Sai da aka gama sallah sai ce, ya ku mutane, inna ma ana bashar, ni ma dan adam ne fa, an saka matan sau yadda kuke mantuwa ni ma ina mantuwa, fa idza nasitu fa dhakkiruni, idan kun ga na manta ku tuna mu. Sai suka gane. Ina fata ana fahimta da kyau. Don haka in ana magana ta marta bashariya, shi ma ɗan adam ne, mislukum. Me ma'anar mislukum? Kamar yadda Allah ya faɗa Qur'ani, ka ce ni ɗan adam ne kamar ku. Don haka sai mu ce shi ɗan adam ne kamar mu. Wace mu faɗi haka? Kar ka ji haushin haka. Kuna fahimta? In kana da aƙida mai kyau baka jin komai don na faɗi haka, saboda Allah ubangijinsa shi ya ce ya faɗa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi ɗan adam ne kamar mu, in ji ubangijin da ya halicce shi. Kuna fahimta? Yawwa, amma kamar mu a daraja? A'a, wannan kuma kowa ya sani, duk mai hankali an ce dan adam ne kamar mu, ba ta daraja zai duba ba, ta me? Ta ginin jiki na dan adam. Jama'a an fahimta? Wuri na uku inda ake guluwi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a ɗauki wani haƙƙin Allah a bashi. Haƙƙin Allah da Allah ya ce wannan nasa ne, sai kuma a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma a ɗan bashi nan ya ɗana saboda darajarsa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas da Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare su. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cutar ajali, sai yana tuna yanda Yahudu suka ɗaukaka waɗansu suka ba su haƙƙin Allah. Ya tuna da yadda Nasara suka ɗaukaka waɗansu suka ba su haƙƙin Allah. Sai na jin tsoron shi karci ma fa a masa haka. Yana kwance na cutar ajali. Suke cewa sai Annabi sallallahu alaihi ya sa sai ya kwaye mayafin. Sai ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara. Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Annabawansu sai suka mai da kaburburansu suka zama wurin da ake ibada. Suna bautan kabari a wurin, suna sallah a jikin kabari, kabarin annabi fa daga cikin annabawan Allah. Sai da ya tsine musu akan sun yi haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira sai ƙara da cewa ala la tattakhidhu wa Allah ala la tattakhidhu qabri wasanan yu'bad. Yace ina muku wasiya, ina jan kunnen ku, ni kan kar ku mun irin wannan, kar ku mai da kabari na ya zama gunkin da za ku rinka bauta masa. Ashe duk wanda ya bauta wa kabari ya bauta wa gunki. La tattakhidhu qabri wasanan yu'bad, kar ku mai da kabari na ya zama gunki da za a bauta masa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi riwayan Imam Ahmad, Allahumma la taj'al qabri ba'di wasanan yu'bad. Sai dai addu'a ya ce ya Allah, ni kan karkasa kabari na ya zama gunkin da za a riƙa bauta masa. To duk wanda yake da sha'awan bautan kabari, kabarin waɗansu da yake ce musu waliyai, to sai ya ce maka za a iya yi wa Annabi, saboda in bai maka za ka halatta masa na waliyai ba. To mu kuma mun gano wayon manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ya ce kar a bauta wa kabarin sa, ballantana wani waliyi. La tattakhidhu qabri wasanan yu'bad. Kuma akan wannan ne yana kusa da zai bar duniya yake tsine ma Yahudu da Nasara. Don haka duk wanda ya bauta wa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma tsinanne ne da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan abu na huɗu shine roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da neman taimakonsa. Shine wani sai ya zo in ya zo addu'a kawai a madadin ya roƙi Allah sai ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan baki da baki na yi da wani, muna magana da shi tun lokacin ina jami'a, ina so in gane misalin wannan, wai da gaske ne abin da nake karantawa a littafi? Sai ce mun wallahi shi yanzu idan ya zo faɗuwa ko ta musiba ta same shi, da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da ya ce ya Rasulallah, da ya ce ya wane, duk ɗaya ne. Ya ce amma ta tajriba ma ta gwadawa ya fahimci cewa idan ya ce ya wane ya fi samun karɓar biyan buƙata sama da in ya ce ya Allah. Ya ce saboda in ya ce ya Allah, Allah sai ya ga kamar matsayinka ya yi ƙasa sosai. Amma ka ce ya wane, sai Allah ya ji maganin babba ce, sai Allah ya maka don albarkacin wane. Yanzu don Allah wanda ya ɗauki Allah wani abu? Wannan shine asalin wa ma qadarullah haqqa qadar. Wannan bai san waye Allah ba wallahi. Yanzu Allah har akwai wani da yake da kwarjini a gabansa da sai ka faɗi sunansa kafin Allah ya abin da yake so ya yi ko baya so sai ya fasa saboda wani? Akwai shi a duniyar nan? Duk wanda ya haka wallahi bai san waye Allah ba. Shi yasa Ahlus sunna sun huta, ba su da matsala da Allah in an je ranar kiyama. Waye ubangijin ku tun a kabari? Kai ne Allah. Amma wanda duk ya ɗauki wannan dama, me yasa Ubangiji ya zama ubangijin? Ai ba hotonsa ne aka manna ba, a cikin zuciyarka ne, da kuma in ka zo buƙata ka neme shi, shine ma'anar ubangijin. In kana yi wa wani, in ka je kabari aka tambaye ka, sai dai ka faɗi sunan wancan. Allah rama na gaji, kai ma kawo ayoyi. Duk ayan da ka sani tana magana akan a kira Allah shi kadai, kar a shi da kowa, kai tai. Wa man yad'u min dunillahi wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar.
ولا تدع مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه. له الحكم وإليه ترجعون.
Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Wa man adallu mimman yad'u min dunillah.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Wa anna al-masajida lillah.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Ayoyin nan suna da yawa, ba ma da lokaci. Duk waɗannan suka ce Allah ya ce idan za ka yi addu'a ka roƙi Allah kaɗai, in za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah kaɗai. Don haka ba a neman taimakon kowa sai na Allah. In na ce kowa ina nufi kowa da kowa, ba sai an kama suna ba, sunan Allah kaɗai ake kamawa in za a roƙa. Kuma Allah ya ce duk wanda ya kira sunan wani in ya zo neman taimako ba Allah ba, duk duniya ba wanda ya fi shi ɓata. Haka Allah ya ce wa man adallu, ka tambaye su wa ya fi ɓata, ai la ahada adallu mimman yad'u min dunillah, banda wanda yake ba wanda ya fi shi ɓata, mutumin da ke kiran wani ba Allah ba. A lokacin da ake bukatan taimako sai ka nemi taimakon wani ka bar Allah, a abin da ka san wani ba zai iya ba sai Allah. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Don haka wannan mu sani shine matsayin Ahlus sunna dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen al-isti'anatu wal istighathatu wa talabul aun. An fahimta? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa ɗan baffansa Abdullahi ibn Abbas, suna da rai tare, suna rayuwa tare, kuma shi danginsa ne, kuma wannan ɗan baffansa ne, don haka ƙaninsa ne. In akwai wanda ya fi kamata ya ci taimakonsa babu kamansa. Amma shi ma ya ce masa idan ta'anta fasta'in billah, in ka tashi neman taimako kar ka tambaye ni, ka tambayi Ubangiji. Kai kana zamani ka fi shi kusa da manzon Allah? In akwai wanda annabi zai iya taimakonsa sai ya taimake ka kafin ya taimaki wancan. Amma ya ce masa kar ka taimake ni don ba a hannuna yake ba, fasta'in billah. Karatun ya fito? Kuskure na huɗu, kuma duk wanda yake kiran wani a cikin neman taimako ba Allah ba sai ya shiga wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. Kamar yadda baya ƙarya in ya ce wanda ya kaza zai shiga aljanna, wallahi ba ƙarya yake ba, in ya ce zaka shiga wuta sai ka shiga. Ya ce man mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu yana kiran wani tare da Allah, yana yi wa Allah kishiya a wajen neman taimako, a wajen neman tsari, sai ya kira wani ya bar Allah ko ya haɗa Allah tare da wancan, dakhala nar, sai ya shiga wuta. Wallahi manzon Allah da gaske yake yi. Kuskure na gaba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a ce annabi ya san gaibi. Haka ji ana ta jayayya da irin waɗannan. Ai manzon Allah su wannan ba san girman manzon Allah ba, a ce bai san gaibu ba. Ha, waye mai gaibu? To Allah ya ce ba wanda ya san gaibu sai shi. Qul la ya'lamu.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Na'am.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Walau kuntu.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Na'am.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Na'am.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Na'am.
إن الله عليم خبير.
Wa ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ubangiji. To ubangijin da ya karantar da shi ya ce bai karantar da shi gaibu ba. Gaskiya Allah ya faɗa ko ba gaskiya ba? Shikenan. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ko don ya dan bari ya dan yi dan burga baya yarda akan wannan wurin. Ya san matsayinsa amma baya yarda a je matsayin da ba nasa ba. Ar-Rubayya bintu Mu'awwad tace an yi amarci ta tare a gidan miji, washe garin tarewarta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Tana ba su hadisi tace a nan ya zauna a bakin gado yanda kake zaunen nan. Tace sai waɗansu ɗan mata suna waƙa, suna kaɗa abin bandiri, suna waƙa, waƙar biki. Daga cikin waƙar su sai suna yabon manzon Allah, sai manzon Allah ya tsaya yana jin su. Sai suna ce wa fina man ya'lamu ma fi ghad, gashi ma muna da wanda ya san gobe. Sai manzon Allah sai ce ke mai waƙa tsaya a nan, da ihada wa quli billazi kunti taqulin, ki ci gaba da wancan waƙar, ku amshi ku amsa, amma wannan ki cire shi, la ya'lamul ghaiba illa Allah. Ce ba wanda ya san gaibi sai Allah. Daga bakin waye? To kai yanzu in kace ya sani, kuma ga manzon Allah sai salama shi kuma ya ce ban sani ba, an mun ɗauke ka fankan fiyo ne, duk ahli sunna yana jin ka soko ne. Tuntuni manzon Allah ya gama kuma mun gaskata.
Wani yazo yana cewa oh, ba za ka wani dalili, ba wani dalili da za ka kawo. Abu na shida shine itra'uhu bil madah, shine a wuce gona da iri wajen yabonsa, kai ta kururuta shi. Har wani yana cewa wai ai a yabon manzan Allah ba iyaka, ba iyaka. In ka tashi yabon manzan Allah kawai ka fita kawai, manzon Allah ya wuce, kuma duk yabon kawai ba za ka kure ba. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai iyaka idan ka tashi yabonsa. Harshen ka dole ya zama yana da iyaka, saboda yabonsa ibada ne, ibada kuma dole akwai iyaka. Ka je kai azahar raka'a biyar mana ka gani ko za ka karɓa. In dai zaka samu lada akwai iyaka, duk abin da akwai lada akwai iyaka, a ce ba iyaka. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuquruni, kar ku kururuta al'amari na fa, kama aqratin nasara ibn Maryam, kamar yadda kiristoci suka yi wa Annabi Isa dan Maryama. Ni bana son wannan. Kar ku zo kuna faɗan abubuwa a kaina wanda ba haka ba ne. Inna ma ana abd, ni fa bawa ne. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku rinka ce bawan Allah manzon Allah, kar ku wuce wannan a wajen yabona. Anas dan Malik yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai wasu baki suka zo suka fara yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya khairana wa ibn khairina wa sayyidana wa ibn sayyidina kaza ka. Sai Annabi ya ce kai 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 kai. Ai shi ake yabo, da ya kamata ya dan ji wani, a'a shi ya san shingen Allah. Yace ya ayyuhan nas qulu bi qawlikum wala yastahwiyannakum shaytan. Ku riƙa yin maganganu amma fa kar ku rinka bari shaytan ya rinka rafkanar da ku har ya zama ku faɗi komi. A'a, ku rinka linzami wa harshen ku. Ana Muhammad Abdullahi wa rasuluhu, ni Muhammadu ne bawan Allah manzan Allah. Ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, ni ban yadda ku ɗaga ni sama da matsayina ba, ashe na da iya matsayinsa. Allati anzalani Allahu azza wa jalla, matsayin da Allah ya ajiye ni ku bar ni ana. Wannan fa saboda ya fi kowa tsoron Allah ne, kar ya je Allah ya ce masa a anta qulta lin nasi, kai ka ce wa mutane, kar ka sa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Annabi Isa sai Allah ya tsiye shi haka, kana tsammani manzon Allah zai bari shi a masa haka? Ya ji Allah abin da ya ce zai wa Annabi Isa. Manzon Allah zai tashi lafiya lafiya ne, ku ci gaba da abubuwan ku, manzon Allah bai ma san kuna yi ba wallahi. Ba kuma matsalan da zai kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba shi ya sa ku ba, kuma ya faɗa ya ce kar ku masa. Abu na ƙarshe na bakwai daga cikin waɗannan kurakurai shine mutum ya zo roƙon Allah, a ya zo roƙon wani kuma sai ce a masa don manzan Allah, ko kuma ya zo tawassuli ya ce roƙi Allah sai ce ya Allah ka mun don manzon Allah. Shi Allah ya isa ne da sai dai yayi don kansa, kar ka ce yayi don bawansa, sai dai bawan ne zaka ce kai don Ubangijinka. In ka ce Allah kai don wane da kuma Annabi sallallahu alaihi kai don Ubangiji, waye aka ɗaga sama, waye aka yi da shi ƙasa? In ka ce Allah ka yi mun don manzan Allah, ƙasa ka dawo da Allah ko sama ka yi da shi? Amma ka ce Allah ka yi mun don kanka, ku gane wannan abu, kuma ku da hankali ne. Yanzu ko lissafi mutum ba zai gane ba. Ha! Yanzu don Allah wannan ɗan yaron, ka zo ka ce mishi ka ban kaza don babanka, da ni ka zo ka ce mu makka mu don ɗanka, don Allah ni yanzu baka kashe ni ban gamo haka. Wannan waye? To balle Ubangiji, walillahi almasalul a'la. Ai ba za ka ce uba ka mun don ɗanka ba, sai dai ɗa ka ce ka mun don babanka. To balle Ubangiji da manzon Allah, sai ka zo ka ce Allah ka mun kaza don manzon Allah. Ya kamata ku riƙa aunawa a hankalinku ne. In baka faɗi hakan ba, ba wai ka rage darajar manzon Allah ba ne sallama, amma kar ka je garin faɗan darajar manzon Allah kuma ka rage darajar Allah. Allah ya ce in za ku roƙe ni, ku roƙe ni don kaina, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi. Yace ku ji tsoron Allah da kuke roƙo don shi, ku ce don Allah ka mun kaza, don Allah ka mun kaza. Yanzu mutum ya zo bara fa ya ce ku ban don Allah, wai ba a bashi, sai a ce dan manzon Allah, kai kuma ka bayar.
Sai ka masa nasiha ka ce a'a, ka koma ka ce don Allah din. Jama'a ana fahimta? Wannan kuskure ne. Ana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ta hanyoyi guda biyu inda na halal ne. Na ukun bai halatta ba. Na halal shine imani da shi. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Don haka rabbana faghfir lana dhunubana. Ka ce ya Allah, don imanin da ne wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don kaunata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don salati na gare shi, don kaza, Allah ka mun kaza. Wannan aikin tawassuli ne zaka iya yi da shi. Na biyu shine in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, ka je ka ce ya maka addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim. Wannan ka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa maka Allah ne. Amma abu na uku shine ka ce wa Allah ya yi maka don shi. Wannan ba a yi ko yana da rai, ba a yi kuma bayan ransa, saboda Allah ya wuce haka. Jama'a kuna fahimta? To Ahlus sunna shine yake ajiye Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai matsayinsa, sai ya girmama shi, amma a sama da shi sai tuna da girman Allah, saboda duk girman nan nasa ya samu ne saboda shi bawan Allah ne kuma manzan Allah. Jama'a an fahimta? Akwai lokaci mu ƙara karatu? Abu na ƙarshe shine jafa'i. Wannan ma akwai guda bakwai, amma ta yiwu sai dai an je wata munasabar, don gobe kan za mu tsallaka mu je wani wurin kuma fa'idoji ba karewa suke yi ba. Wannan duk muna faɗa ne fa ƙarƙashin wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Allah ne yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaka bi hanyar su. Yanzu Ubangiji ka je yanda yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kaman ta waye Ubangiji, da zaka yarda ka bi hanyar su, to wallahi da ba wanda ya isa ya taimake ka a hannun Allah. Ka tuna fa da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji Allah yana ga masa haka. Wannan sai sa ka ƙara jin tsoron Allah, ka gane a ashe shi yasa manzon Allah yake tsoron sa sosai, ashe Ubangiji ya kai a ji tsoron sa, ashe Ubangiji daban, bawan Ubangiji kuma daban. Kuna fahimta? To sai ka kaunace shi, ka girmama shi, ka ji yanda Ubangiji yake, duk abin da Allah yake sai da ya bi a haka, duk yanda Allah yake so a nan zaka same shi. To sai ka ƙara son sa saboda haka. Shi yasa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk tana koma ga ƙaunar Allah ne. Biyayya gare shi yana koma ga biyayya ga Allah ne. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Jafa'i akan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai baya kuma ya hada da abubuwa guda bakwai. Na farko shine neman yi masa gyara da kuma bincike akan yayi kaza kaman bai dace da zamani ba, bai dace da waye ba. Waɗannan akwai su da yawa masu irin wannan. Wannan kafirci ne da zandaka da munafunci. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Na biyu shine kin biyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi wannan, kai baka yi ba. Annabi ga yanda yake so ayi kaza, kai baka yi ba. Annabi ga yanda yake karanta kaza, ga yanda yake iri kaza, kai baka yi ba. Sallarsa ba irin naka ba, salatinsa ba irin naka ba, tufafinsa ba irin naka ba, amma kuma ka zo kai kana son sa. Makaryacin banza, makaryacin wani. Kaji yan damfara. In ba yan damfara ba waye? Ga salatin manzon Allah ba su yi nasa ba, ga irin sallarsa ba irin ta suke yi ba, ga in ka gansu kuma ba su kama da shi a aikace. Duk abin da karanta a hadisi haka manzon Allah ke su ba haka suke ba, kuma ya ce wasu ne suke son manzon Allah. Kaji yan damfara. Abu na uku shine wato kar ka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunansa kwatsam, ko kuma yanda mutum zai iya faɗa ya ce Muhammad. A'a, dole sai ka ce Rasulullah ko ka ce Annabi Muhammad, amma ka ce Muhammadu kawai, manzon Allah ya wuce wannan. Ka ce ya Muhammadu ka kula da ni, wannan kuskure ne wala manzon Allah ya wuce wannan. Ba ka taba jin wannan a wurin Ahlus sunna. Kai ka taba jin Ahlus sunna ce ya Muhammadu? Kai ne ya Muhammadu ai, amma wancan kan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asalin girmamawa wallahi yana wurin Ahlus sunna. Ba ka taba jin wannan kalmar a wurin Ahlus sunna ba da ke zai ma manzon Allah magana ce ya Muhammad. Haba, ai manzon Allah ya wuce haka. Daga cikin jafa'i akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a faɗi sunansa ba kai masa salati ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin jafa'i akan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka ki wanda yake so. Yana son sahabbansa, ya ce manyan abokansa ne, kai kuma ka ƙi su, yan Shi'a kenan. Yana son matansa kuma Allah ya ce matansa ne hara aljanna, kai kuma ka zage su ko ka aibanta su. Wannan yana daga cikin jafa'i kuma munafunci kuma zandaka. Sannan yana daga cikin jafa'i shine a faɗi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kuma ka ƙi karɓa, ko ka ce ba ruwanka da hadisi sai Qur'ani. Sannan abu na ƙarshe shine rashin damuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarka. Ya zama ba ruwanka da jin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanka da sanin ya sifofinsa suke, ya yake abubuwa, ba ruwanka da wannan, kai yan zamani kawai kake bi, ya mai wani yayi ake, ba ruwanka da yayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma jafa'i ne akan manzon Allah. Wannan su ne abubuwa guda bakwai. Ahlus sunna wal jama'a shine wanda yake tsayawa tsaka tsaki, bai yi jafa'i ba kuma bai yi guluwi ba. Allah ka datar da mu tafarki madaidaici. Idan harshe na yayi zafi ko yi haƙuri. Idan aka zo magana akan aƙida ne ba wasa. Akwai mutane na da na san za su ce kai baka saba irin haka ba. Ku yi haƙuri, gobe ba haka za ku ji ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.